Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon ƙaddara kashi na huɗu. Yanayin fitar numfashinta ya duba ya ce, "Komai normal, in ta tashi za a iya sallamarta." Godiya sosai a mata ta ce masa, "Ya kamata ka koma gida, ka bar yarinya ga bakunta." "Ba komai Ami, bari mu mai da ku gida. Su Zainaba na can tare da ita." Albarka ta sa masa ya fice a ɗakin ya koma ofishinsa. Ban farka ba sai kusan azahar, don haka ina tashi Asiya ta kira shi ya zo ya ƙara duba ni. Fuskar nan tasa a haɗe babu alamar fara'a ya ce, "Ku same ni a mota, ko kuma ku kwaso kayan." Ya faɗa yana kallon sa Anisa. Kayayyakin amma ta ƙarasa haɗawa ta ba su kai gaba, sannan ta taimaka min na sako daga gadon. Hijabin da ta zo min da shi na saka, muka fice daga ɗakin zuwa motarsa. Tunanin halin da ya Nabil yake ciki kawai nake a raina. Na matsi mu ƙarasa gida, nemi wayata in kira shi. Nabil. Tun da ya ɗauke ta suka fice daga gurin ya durƙushe a nan dafa da kansa. Gaba ɗaya ma rasa ina zai bullo wannan al'amarin. Hankalinsa a matuƙar tashe yake da tunanin halin da take ciki. Don haka ya kasa jurewa ya je samu momi a gaba ya riƙa mata kuka kamar yaro. "Dan Allah momi, ki bani na duba halin da take ciki. Ba zan samu natsuwa ba in dai ban san halin da take ciki ba." Magiya sosai ya mata amma ta ce, "Ko mutuwa za ta yi sai dai ta mutu, ba inda za ka je. Sha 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 mara tunani. Ɓace min daga nan." Ta faɗa a tsawace. Haka ya koma ɗakinsa cikin tsananin tashin hankali. Nan da nan kuwa zazzaɓi mai zafi ya rufe shi. Ruwa mai zafi amma ta ƙara haɗa min na shiga wanka. Bayan na fito na saka riga na sallah kuma ta kawo min abinci. Ina cikin ci ne Hajja ta yi sallama ta shigo ɗakin. Wuri ta samu ta zauna kusa da ni. "A'a, jiki ya yi sauƙi alhamdulillah," ta faɗa tana kallo na. Fuska na ɓata na ce, "Ke da baki je duba ni ba Hajjo, me zaki ce min?" "Haba ta kwara, ya za a haka kawai na kasa zuwa duba ki? Kafafuna ne suka motsa ni ma shi yasa. Ai da ma kyalin kika yi Hajjo, duka kwana ɗaya asibiti shine za a ta zirya duba ta?" Ami ta faɗa tana ɗan hararata. "Kin ga ƙyale ta, kai amma Habiba an yi ja'irin mata wallahi. Amma ba komai, zan nuna mata nike da iko da Muktar bare abin da ya haifa." Ta ƙara magana tana jan ƙwafa. "Ai Hajjo, ina ga a bar maganan nan, kawai a haƙura da wannan lamarin. Tunda ba ta so gwara a bari, ka a zo a haifi ɗa mara ido." Amma ta faɗa fuskar tana bayyana alamun damuwa. "Ba zai yiwu ba Harira, ai ba Habiba ke da iko da Nabil ba. Ubansa ne, haka za a zauna? Da haka zan nuna mata ƙarfin ikon uba tun daga ita har ɗan nata take tuciya da shi." Shiru amma tai saboda ba ta son jayayya da Hajjo, amma a zuciyarta wannan haɗin san bai mata ba. Tana tsoron abin da zai je ya dawo. Har ga Allah ba ta ƙin Nabil, halin uwarsa kawai take gudu da kafiyar tsiya. Haka kawai ita ƙwaya ɗaya da ba lafiyayya ba, ta ba da ita inda ta san Habiba har abada ba za ta bari su zauna lafiya ba ko da ku an yi auren. Ni kuwa tunda na ji abin da Hajja ta ce na ji nutsuwa ta saukar min, dan in dai Hajja ta ce ga yadda za a yi to dole hakan za a yi. A jiya zuciya na sauke wacce ban san ta fito a fili ba sai na ga sa'an sun zuba min idanuwa. Da sauri na sauke kaina ƙasa ina so sa goshina. Na rasa wace irin soyayya ce a tsakanin yaran nan. Ko dan Allah ya nuna wa Habiba ƙarshen ƙiyayya da take min ne akan abin da bani da sani akan faruwarsa. Ya haɗa ƙarfafa soyayya a tsakanin 'ya'yanmu. Duka a cikin zuciya amma take waɗannan maganganun. Hajji ta daɗe a nan kafin ta mata sallama ta wuce. Akan bayan sallar magariba tana buƙatar ganin kowa a sashinta. Karfe 2 ba malam ya tashi daga shari'a ƙarshe da ya don haka kawai kai tsaye gida ya wuto. Bai tsaya a ko ina ba sai da ya zo ya ga jikina. Ya bani tsarba kilishin da suka tsaya a hanya ya siyo min saboda ya san ina matuƙar son sa. Bai daɗe ba ya wuce don zuwa ya shirya wata walima da aka gayyace shi ta sauka a makaranta. Bayan na gama cin kilishi na, wayata na sa Anisa ta kawo min, da yake ta ɗauke ta a lokacin da na jefar da ita a wurin dina. Namba ya Nabil nake ta gwadawa ana ce min a rufe. Nan da nan damuwa ta baibaye fuskata. Jin da ne an dafa kafaɗata ya sa na ɗago da sauri daga tunanin da na lula. Aminta ta dafa ni. Zama ta kusa da ni ta fara yi min nasiha cikin nutsuwa da lumana ta ce, "Hanan, ki rage zurfafawa akan ko meye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ku zurfafa soyayya dan za ta iya zuwa ta zama ƙiyayya. Sannan kada ku zurfafa ƙiyayya, ita ma za ta iya koma soyayya. Sanda ke masa yayi yawa Hanan, baki san abin da Allah ya tsara ba a tsakaninku. Idan Allah ya rubuta cewa ba za ku taɓa mallakar juna ba fa." Da saurin ɗago na ce, "Insha Allah za mu mallaki juna Ammi. Idan haka ya kasance bana baƙin ciki Hanan, amma duk da haka zan so ki ƙoƙarin rage wannan makauniyar soyayyar da ke yi. Dan ba mu san me Allah zai yi ba." Shiru nai ban ba ta amsa ba, dan bana jin ko kaɗan akwai wani abu da zai iya raguwa a zuciyata game da yadda nake jin ya Nabil. Kai kawai Ammi ta girgiza ta miƙe ta bar wurin. Ƙarar da wayata ta ɗauka ne ya ƙwato ni daga duniyar tunanin da na tafi. Na ƙaddara soyayyar da Allah ya jarabce mu da ita. Sama ce abokiyar aiki na ta kira ni akan za ta zo ta duba ni saboda ta kira wayata Anisa ke faɗa mata bani da lafiya. "Oke, sai kin ƙaraso," na faɗa ina ajiye wayar. Anisa da har yanzu bata koma gidansu ba, ita ce ta shigo tare da su Nabila. Zama suka yi muka ɗan taɓa hira har sama ta ƙaraso muka haɗe. Haka muka ƙara yinin nan duk matan gidanmu sai da suka shigo duba ni, har da su Shahid. Bangaren momi ne babu wanda ya zo kuma ban sare da zuwansu ba. Kiran sallah magariba ne ya tashi kowa ya aniyar yin sallah. Sama ma sai da ta yi sallah sannan ta wuce gida.
Bayan tafiyar Samha, tunanin inda Nabil ya shige nake ta yi. Shiru, bai shigo ba, bai kuma kira ni ba, duk na shiga damuwa da tunanin halin da yake ciki. A haka amma ta same ni, ta bani madara da magani na sha, sannan ta ce, "In kin yi sallah ki shirya ki fito, za mu tafi sashin Hajju." To Ammi, ba malam bai dawo ba ne? Ya dawo, yana can sashin Hajju. Ammi, gaba na faɗuwa yake. Ki addu'a, khairan insha Allah. Ammi ta faɗa. To Ammi, na faɗa ina dafa ƙirjina. Ficewa ta daga ɗakin jikinta a sanye. Ta je ta alwala ta yi sallah kafin ta canza kayan jikinta ta saka hijabi. Ni ma sai na daɗe a zaune kafin na tashi na yi sallah, na canza kayana zuwa ta doguwar riga mai gajeren hannu. Na sa ƙaramin hijabi na na nufi ɗakin Ammi. Yau mu je ko? Fitowa muka yi kowa da abin da ke cikin zuciyarsa muka nufi sashin Hajjo. Gaba ne tsananta faɗuwa da fargaba abin da zai faru. Ni da ina ɗan samun sauƙi idan na tuna abin da Hajjo ta faɗa. Muna shiga idanuna ba su faɗa a ko ina ba sai a cikin na Hamma Jabir. Da sauri na ƙasa da kaina ina murguɗa baki da yin ƙunƙuni ƙasa-ƙasa. A rasu mana mamana, Alhaji Babba ya faɗa. Zuwa na kusa da shi na zauna ina gaishe su gaba ɗaya. Kafin na ɗago kaina ina ƙarewa falon kallo. Kowa ya halarta amma ban da Momi da Yaya Nabil. Wai Muktar, mai Habiba ta ɗauki kanta ne da za ta ajiye mutane suna jiranta? A fusace ƙarasa maganar saboda kowa ya zo a lokacin da aka ce amma banda ita isasshiya. Ya haƙuri Hajjo, bari na duba ta. Ƙoƙarin tashi yake yi sai ga sun shigo ita da Yaya Nabil ɗin. Ya ɗan rame sosai kamar ba shi ba, da alama ba shi da lafiya. Ƙoƙarin miƙewa nake zan nufe shi amma ta zabga min harara, ba shiri na koma na zauna. Shi ma kusa da Hamma Jabir ya zauna ya zuba min idanuwa. Sai da Baba Malam ya gyaran murya ya fara addu'a sannan kowa ya nutsu. Addu'a sosai Baba Malam yayi suna amsawa da amin kafin ya shiru Hajja ta fara magana. Ba na ba ne dalilin kiran, akan magana auren Nabil da Safiya ne. Da sauri Mami ta ɗago kai har tana haɗe harshe wurin cewa, "Wani Nabil ɗin? Ba dainawa ba." Habiba! Abba Muktar ya faɗa a matuƙar tsawace. Rabu da ita Muktar, auren ne dole sai an yi shi ba fashi. Da haka na yanke sati 2 masu zuwa za a ɗaura auren. Sai ku shirin da za ku yi. Hajja ta faɗa tana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Idan da mai magana zai iya yi. Ban amince ba kuma ba zan taɓa amincewa ba. Yadda na ɗanɗana baƙin ciki akan uwarta ita ma sai ta ɗanɗana. Mami ta faɗa tun kafin Hajja ta rufe bakinta. Habiba, ranki zai mummunan ɓaci idan har na ƙara jin bakinki a wurin nan. Abba ya faɗa ransa a tafashe da halin matar tasa. A ce mahaifiyarsa na magana tana mai da martani, tsabar rashin mutunci. Ko me za ka yi Alhaji sai dai ka yi, amma har abada ba zan taɓa bari jini na haɗa jinin Harira ba, har abada kuma. Tana gan faɗan hakan ta tashi ta fice daga ɗakin. Binta da kallo kawai Abba ya har taɓa cewa ganinsa kafin ya ce, "Zan nuna miki nike da iko da abin da kika haifa." Hajja kalla ya ce, "Me zai hana kawai ɗaura auren nan gobe, in yi so daga baya kuma mu yi ayi. Ina ga abu komai a hankali, ka ai gaggawa." Cewar Baba Malam da tunda aka fara maganar bai ce komai ba. Kallon Alhaji Babba ya ce, "Kowa ya tafi ya kwanta." Tashi dai muka yi muka fice, ya rage saura mazan kawai. Nasiha sosai Baba Malam yayi wa Nabil akan ya bi komai a hankali sannan ya bi mahaifiyarsa a hankali, komai zai zo ya wuce. Kai kawai yake gyaɗawa ya kasa magana. Ya rasa me ke damun Momi, me tsakaninsu da Ammi haka. Kullum waɗannan tambayoyin suke ransa da zuciyarsa. Sosai suka ƙara tattaunawa suka tsaida magana akan sati 2 kafin kowa ya miƙe nufi sashinsa. Hannu Jabir ya miƙa wa Nabil suka yi musabaha kafin ya ce masa, "Congratulations bro, Allah ya sanya alkhairi." "Amin brother, na gode," ya faɗa a sanyaye. Jabir motarsa ya shiga ya nufi gidansa, shi kuma ya nufi ɗakinsa jikinsa a sanye sosai da abin da Momi ta yi. Dai da ƙasan zuciyarsa dankare take da farin ciki zai mallaki abin da yake so nan da sati 2. Sai dai fargabar da ke zuciyarsa ta hana farin cikin ya bayyana. Ni ku a nawa ɓangaren farin ciki ne bayyana a saman fuskata, zan samu cikar burina. Sai dai yanayin da Ami ta wuce ɗakinta ya sanya min jikina. A sanye na bayanta zuwa ɗakin nata. A saman gado na same ta tana ta kuka. Tana gani na ta maza ta share hawayenta. Zama na a kusa da ita ina riƙe hannayenta na ce, "Ami, kuka kike yi? Ko ke ma ba kya son auren nan ne?" Hannuna ta riƙe ita ma ta ce, "Ba aurenki da Nabil ba ne ba na so, halin da zaki jefa kanki nake gudu. Na san halin Habiba da kafiya akan ra'ayinta. Na san ta farin sani tunda tare muka tashi tun muna ƙuruciya har girma. Kafin abin da ya faru ya datse alaƙar da ke tsakaninmu." Cikin zaƙuwa da san abin da ya raba su na ce, "Ammi, kina nufin da ku ƙawaye ne? Amma me ya shiga tsakaninku haka har ya lalata alaƙar da kuka daɗe a cikinta?" "Akan soyayya ne." "Soyayya kuma?" Na tambaye ta da mamaki, amma ban gane ba. "Ki manta kawai Hanan, je ki kwanta, ki tabbata kin yi addu'a kafin ki kwanta." "To Ammi," na faɗa ba dan na so ba. Allah ya sani ina son matuƙar son jin abin da ke tsakanin Ammi da Momi. Amma sai dai duk sanda zan tambayi Ammi sai ta ce kawai in bar magana. Haka na je na canza kayana ina ta 'yan sake-sake. Kiran da Nabil ya min ne yasa duk na manta da duk wata damuwa muka sha soyayyar mu, inda shi ma kaso da yawa na damuwarsa ya goge. Washe gari na tashi jikina da sauƙi sosai, don haka na shirya na tafi wurin aiki.
Sai da Amma ta ce in bari na ƙara warkewa, na ce mata bana jin daɗin zaman gidan. Rabuwa ta da ni saboda ita ma gidan ya ishe ta, tana son ta fita ta sha iska. Na ka tambayi malam akan za ta kawo an wata Anta Ada ziyara. Bai hana ta ba saboda ya san halin da take ciki, tana buƙatar shawara da makusanciyarta. Kuma a garin Kano daga ita sai ƙanwata Sa'adatu da suke kira da Ade. Iyayensa Allah ya masa rasuwa, sai kuma dangi da suka rage suna can Katsina asalin mahaifarsu. Da haka tare muka fito da Ammi, na sauke ta a gidan Anta Ade da yake akan hanya ne, na ce mata ta jira ni, idan na tashi zan zo mu wuni sai mu wuce gida. Yau sai da kowa ya fahimci ina cikin farin ciki a ma'aikatanmu, masu sauraro na ma sun fahimci haka. Saboda yadda na riƙa saka waƙoƙin soyayya masu daɗi ina bin su har ana jin sautin muryata. Lokacin da aka ba da damar kira da turo saƙo, haka aka yi ta tambaya ta. Malama Hanan, da alama yau kina cikin nishaɗi. Ko dai albishir ɗin hajji aka yi miki a safiyar yau? Ire-iren waɗannan tambayoyin ne ta samu, inda nake ce musu alkhairi ne tun karo ni, insha Allah kwana kusa za ku ji da daɗin labari. Haka ne ta samun saƙonnin fatan alkhairi har na gama na dawo ofishinmu. Inda na samu Samha ta sa ni a gaba da tambaya wai sai na faɗa mata abin da yake faruwa. Sosai Samha ta taya ni murna tun ta san soyayya take tsakaninmu da Yana Nabil. Amma Hanan, ya zaki da Faisal? Sama ta tambaye ni. Yo ko ya zan yi da shi? Ai dama can ban ce masa ina son sa ba, ban kuma ɓoye masa cewa ina da wanda nake so ba. Haka ne, amma shi ma yana son ki sosai. To ya zai yi tunda ni ba son shi nake yi ba, sai ya haƙuri. Ta na faɗa ina jin hira ta fara gundura ta. Baki da kirki ƙawata. Sama ta faɗa tana dukan kafaɗa ta. Bana munafunci dai, na faɗa maka saka dariya tare. A can gidan Anti Ada kuwa, bayan sun gaisa da anti, ta kawo mata ruwa da abin motsa baki. Zama ta kusa da ita ta ce, "Ya lafiya kuwa na ganki haka? Kamar kina cikin damuwa fa sosai." A jiya zuciya Ami ta sauke kafin ta ce, "An tsaye da ranar auren yarki nan da sati 2." Masha Allah, Allah ya nuna mana lokacin, amma sati 2 bai wuri ba kuwa? Ami ta ce, "Ba wannan ne damuwar ba Ade, kin san halin da ake ciki game da Habiba, kin san abin da ke tsakanina da ita. Dan baki ji irin farcin da ta yi a gaban Hajja ba lokacin da aka tsaye da ranar auren nan." Ta faɗa a cikin damuwa. To yayi sai me idan Habiba bata so tunda bata isa ta hana ba? Ai yanzu ma ita ke da faɗuwa kamar da kika shiga gabanta a baya wallahi. Ai ba tsoro zaki ji ba, nuna mata zaki kin fi karfinta kuma ko da yaushe ke ce a gabanta. Aure dai sai an yi insha Allah, dan bakin ciki sai dai ya mutu. Mu dai kawai farin cikin yar mu muke so. Anta Ade ta faɗa tana rangada guda. A'a fa Ade, kin san halin Habiba da kafiyar kan tsiya. Ba kya ganin za ta iya hana ta farin cikin da ke magana ko da an yi auren? Ki kwantar da hankalinki yaya, ba abin da zai faru sai alheri. Haka suka yi ta tattaunawa har muka tashi daga aiki na zo na same su. Ina shigo Anta Ade ta ƙaraso ta rungume ni tana sakin guda. Masha Allah, diyata ta kusa zama amarya. Allah dai ya nuna min wannan lokacin za a sha kallon rawa a wurin uwar amarya. Anta Ade ce take magana tana taka rawa. Gaba ɗaya dariya muka saka ni da yaranta guda uku har da 'yar budurwar babba wacce ake kira da Afiya. Sai guda biyu maza, Umar da Abdul. Ami ma sai da ta ɗan dara da halin Ade na barkwanci. A nan muka wuni. Sai dare da za mu wuce Anta Ade ce ta ce ani na riga na zo kenan. Za ta sa direba ya kai Ami gida, zai amso min kayana. Za ta fara min gyaran jiki kasancewa ta ƙwararriya a wannan fannin. Ami ba ta yi musu ba, ta ce za ta ba malam ɗin idan ya koma. Raka Ami muka yi har inda direban ya fito da mota, na buɗe mata ta shiga suka wuce. Mu kuma muka koma ciki, ina riƙe da hannun Abdul, ƙaramin ɗan gidan anti. Kamar da anti ta faɗa, direba ya dawo da kayana cikin ƙaramin akwati da Amma ta haɗo min da shi ya taho. Tun a daren anti ta fara kwaɓa abubuwa tana shafa min a jikina. Sai da mintunan da ake buƙata kafin ta haɗa min ruwan ɗumi ne wanka sannan na kwanta. Ya Nabil ya kira ni muka sha hira kafin bacci ya ɗauke ni. Washe gari bayan min sallar asuba ina ƙoƙarin janye bargo in shige, anti ta shigo ɗauke da kayan amfaninta. Haɗin dilka ne ta kwaɓa tun jiya ta sa a firij ne ta ciro shi ta bar shi ya huce sannan ta nufo ɗakin da shi. Allah anti, bacci nake ji, ki bari sai an jima. Na faɗa ina ƙara shigewa bargo. Ke tashi ki zo, bana son shiririta. Ba ki ganin bamu da isasshen lokaci? Duka ba sati 2 rage mana, maza tashi mu san abin da ya kamata. Tashin nan ina lumshe ido ta bani tawul ta ce, "Ɗaura maza." Kayan jikina na shiga cirewa na ɗaura tawul ɗin na zauna saman kujerarta da ta ajiye min. Ƙasan kujerar wata tabarma ce da alama ta aikin ce. Garwashi ta shigo da shi ta ajiye a gabana ta zuba wani irin turaren ice mai ƙamshi. Sannan ta rufe da wani ƙaton bargo wanda fuska ta ce kaɗai a waje ta ce, "Zaro min tawul ɗin." Ba musu na cire na miƙa mata domin hayaƙin yana ta ratsa jikina ta ko'ina. Nan da nan zufa ta shiga karyo min. Madara mai sanyi ta miƙo min a kofi, haka na riƙa sha ina haɗa zufa. Minti 15 na yi kafin ta bani tawul ɗin na ɗaura sannan ta cire min rufar. Zuwa lokacin na gama jiƙewa ta ko'ina, fatata ta yi laushi. Wani haɗin dilka ta shiga shafa min a ko'ina a jikina. Sai da ta tabbatar ta murje ko'ina kafin ta bani na tsawon mintunan da ake buƙata. Wata galan ta bani da wata madara mai ɗumi a ciki ta ce mu je bayi. Wankan madarar shanu ne sabon tatsa ta min kafin ta haɗa min ruwa mai kyau ta zuba min wasu mayuka a ciki ta ce in je in yi wanka. Ina fitowa na samu ta haɗa wani garwashin. Turaren ice ta fara min kafin ta bani wasu haɗin humra ta ce in riƙa amfani da su.
Zuwa lokacin gaba ɗaya na canza, fata ta haurin sulɓi-sulɓi take da sheƙi. Ga wani azababban ƙamshi da ke tashi daga jikina. Fita na nufi kicin bayan ta faɗa min cewa na saka kaya masu nauyi na rufe ko ina a jikina. To na ce mata, sannan na shirya cikin wata bakar abaya mai nauyi, sannan na saka safa a kafata. A matuƙar gajiya nake idan na jiga ta a hannun anti, ga wani irin bacci da na ji ina ji. Amma haka dole na haƙura na fice saboda zuwa wurin aiki. A saman dining na same su suna karyawa. Zama na nima na gaishe da Uncle Bashir mijin anti. Ya amsa da kulawa yana cewa, "Amarya, ashe lokaci ya kusa, to Allah ya nuna mana ya sa alkhairi." Murmushi kawai ne ina sun koyar da kai ƙasa, anti ce ta ce masa amin. Gaishe ni Afiya suka yi dukansu, suna ta murna za a biki a gidansu. Ina kammalawa na miƙe ne wa anti sallama zan wuce wurin aiki, ta ce, "Ki nemi hutu a wurin aiki nan dan ba za ki ƙara zuwa ba sai bayan biki." Anti, ai da saura, in na kai musu katin gayyata sai in nemi hutun. A to ki dai kai da wuri dan za ki mai min da aiki ba idan kina fita rana. To anti, kawai na faɗa sannan na fice. Haka na ci gaba da karɓar gyara wurin anti, inda cikin sati ɗaya na bala'in sauyawa, na ƙara kyau, na murje, fata ta sai sulɓi take da sheƙi. Gefe ɗaya kuma ina ta shan maganin sanyi da na rana. A cikin sati ɗayan Alhaji Babba ya bugo aibi inda na kai wurin aikinmu na nemi hutu kuma aka bani, sai fatan alkhairi da suke min. Gefe ɗaya kuma momi duk ta ɗaga hankalinta, ta ɗaga Abba da Nabil hankali. Duk ya biya rami ya fita a hayyacinsa saboda masifar momi, wanda yanzu baya bari masa haɗu, ya kuma kashe wayoyinsa. Shi kuma Abba buri sai da ita ya ba iska ajiyar ta ci gaba da shirin bikinsa. Sosai hankalinta ya tashi ganin babu fashi ana ta shirin biki yau saura kwana 5. Ga zigar kanwata da take ta ƙara tunzura ta saboda yarta take so Nabil ɗin ya aura. Don haka daga ita har Nabil ɗin ba su da wani kwanciyar hankali. Bangaren Ammi kuwa ita ma a sanye take shirin bikin ita da 'yar uwarta. Sai kuma abokanan arziki wanda Anta Ade ita ce kan komai na shirin don ta ga Ammi ba wani iyawa za ta yi ba. Bangaren Baba Malam ya hana waɗannan bidiyoyin, don haka kamu kawai za a yi ranar Laraba, walima Alhamis, sai ɗaurin aure Juma'a. 'Yan Adama da yawa wasu ba su tafi ba dama tun bikin Hamma. 'Yan Katsina kuwa saura kwana 4 ɗaurin aure suka zo, aka ci gaba da shiri. Alhaji Babba ya haɗa lefe akwatuna masu kyau da tsada, set biyu red and purple. Masha Allah, kaya sun yi matuƙar kyau, sai san barka ake da fatan zaman lafiya. Laraba. A cikin gidan muka shirya kamun mu, muka yi abin mu kaɗai inda 'yan uwa da abokan arziki suka halatta. Sosai abin ya ƙayatar, sa Anisa manyan ƙawayen amarya sai hidima ake ta yi da baƙi. Ita da su Asiya, Nabila, Khadija da sauransu. Aminatu kuwa sai da Abba mata jan ido sosai sannan ta shiga cikin mu. Sa'an ta Zainaba kuwa duk sun halatta, haka taro ya watse cikin farin ciki. Abba ya ja momi kunne sosai akan kar ta kusura ta tada hayaniya a wurin nan, sai ranta ya mummunan ɓaci. Wafa kawai ta ce, "Ai in ka san wata baka san wata ba." Lokacin da ya fice daga ɗakin ta faɗi hakan, tana tunawa da irin shawarar da ƙanwarta ta bata. Hakan yasa ta saki jikinta ake ta hidimar biki wanda kowa ya kasa ɓoye mamakin abin da ya gani. Nabil kuwa da ya riga ya san halin mahaifiyarsa, ya san dole da abin da take shiryawa. Ba haka kawai za ta ƙyale ba bayan alwashin da ta sha. Shi da addu'a kawai yake akan koma me Allah ya sawwaka. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce taku Sa'a Isa.